إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Na'am.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا، ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Allahu Akbar.
To, ayoyin da suka gabata su ne suka faɗi dalilan da ya sa kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo wannan hukunci a wayannan ayoyi. Akwai ayoyi guda biyu da suka gabata, kuma yanzu ga guda biyu. Ga waɗanda suke bin mu sun ji cewa Khawla bintu Sa'alaba bin Malik al-Khazraj, wato mutuniyar Madina ce kenan, da kuma ma shi mijinta Aus bin Samit, wato ɗan uwan Ubada bin Samit, wanda shi ne ya yi mata zihari, ya kwatanta ta da bayanta kamar bayan mahaifiyarsa, wanda a wajen Larabawa a al'adarsu, a tasu ka'ida, duk wanda ya gaya matarsa haka, to shikenan har abada ba za su sake zama tare ba, ba aure tsakaninsu kwata-kwata, babu wata hanya kuma da za a gyara wannan. Duk irin buƙatar da ɗayan yake wa ɗayan, dole sai dai su zauna haka. Saboda haka da ya faɗi haka gare ta, kuma wai sai yake nema kuma wai ya matsu ce, a'a, ina, ai ni da kai har abada. To saboda haka to sai yake cewa to ai akwai annabin rahama, manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi, addininsa da rahamarsa babu yadda za a yi a ce wannan tsarin a ce a tafi da shi haka, a ce wannan tsarin daidai ne, mutum ya auri mace sai bayan da ya gama da duk wani mai Abu mai amfani a tare da ita, ta tsufa, ba ta da sauran wani amfani, ya cinye moriyar ganga, sai kuma zai jefar da kwaure. Ga 'ya'ya, ga ta manta da gida, ta manta da kowa da kowa, nan ta tashi, nan ne gurin zamanta, sabo turken wawa. To kuma sannan a ce kuma lokaci ɗaya dole wai shikenan wai wannan aure babu, to babu har abada. Kuma ta tafi ina? Gidansu da wayannan 'ya'yan su ɗauki nauyin da ba su ga ba, ba su gani ba? Ko kuma a'a, nan za ta zauna, ta zauna a nan tare da wanda har abada sun rabu? Kai, addinin Musulunci ba zai yarda da wannan ba, lalle lalle akwai. Saboda haka ta zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama, take gaya masa cewa ga abin da mijinta ya mata, ya mata zihari. To Manzo sallallahu alaihi wasallama, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, baya faɗar magana da son zuciyarsa. Duk abin da yake faɗa sai dai idan ya kasance wahayi ne aka yi masa. In ban da shi babu wanda Allah ta'ala ya baiwa wannan darajar da wannan ce maganar ka maganar Allah ce. Duk sanda aka ji ka buɗi baki ka yi magana, Allah ne ya faɗa. Ko a wani hali kake, ko a tafiya kake, ko a bacci kake, ko a faɗake, ko a fishi, ko a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Yakan ce dukkan fishi ko wani ɓacin rai babu yadda za a na faɗi wata magana sai dai ta gaskiya. To saboda haka ne ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma lokacin ba a saukar da mafita da wani hukunci da za a yi irin wannan halin ba. Kamar yadda aka shi kansa ma auren gaba ɗaya wanda muke yi a yanzu a duk duniya ake yin sa na Musulunci, shi ma ba addinin Musuluncin ya zo da shi ba. Akwai aure iri huɗu a zamanin jahiliyya. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bincika a cikin auren nan guda huɗu wanne ne ya fi dama-dama, wanda ya kasance ya fi kusanci da umarnin Allah. To sai kasance wannan auren da muke yi, wanda za a zo a ɗaura aure da wali da sadaki da shaidu, kuma idan wata matsala ta zo a yi saki ɗaya, saki biyu, saki uku, shikenan ba za a koma ba, sai ta sake auren wani. To duk wannan a lokacin jahiliya ake yin sa. Saboda haka Musulunci da ya ga cewa wannan yana da ƙa'ida sosai, ƙa'idarsa ta kyau kuma babu wani rashin tsafta a ciki, to ya yi adopting ɗinsa, ya yi tabanni, wato ya zama yanzu ya wanke su, ya yi mar wankan Musulunci, shi kenan an musuluntar da shi. Kamar yanzu mu a jihar Kano yanzu akwai dokoki wacce muna shura muka musuluntar da su, dokokin da aka yi su a da wanda ba a lokacin shari'ar Musulunci ba. Saboda da yawan gaske duk aka fito da su, aka musuluntar da su, aka ɗora su akan, aka yadda da su, aka kuma ɗora su akan doron addinin Musulunci. To haka nan ma, saboda haka shi abubuwan duk da suke faruwa kuma cikin auren har yanzu kuma shi ma na al'ada ne. To saboda haka shi ma wannan zihari al'ada ce ta Larabawa. In dai suka gaya matarsu haka, to har abada sun rabu. Saboda haka shi ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ba a yi saukar ma da wahayi ya canza ba, ya ce to ai da ke da shi har abada. Ta ce wayyo Allah, har abada. To ai bai ce na sake ki, ya ce i dai ke da shi har abada.
Yanzu ba wani abu da za a samu, babu. Don saboda baya magana da son zuciya, sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun gode maka da muka zama mu ne al'ummar wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma da dukkan annabawa sun nemi su zama mu, Allah ta'ala ya ƙi. Shi ina ai sai annabi na, masoyi na, mun gata na, wanda na zaɓe shi a cikin halittu ma gaba ɗaya, tun daga mala'iku har zuwa dukkan halitta gaba ɗaya, shine akramul khalqi, mafificin halitta. In ka faɗi wannan sai ka ji wayan suna cewa a ta za a ci da shi akramul khalqi, wai dan wannan ma wai ya zama wai sun haramta a karanta Alburda, wai dan saboda akwai lafazin akramul khalqi, abin da Allah ta'ala ya tabbata. To in ba shine akramul khalqi, to sai ka kawo mana waye. To saboda haka da ta ga abin ya cije, to kuma sai ta koma ta rarru'i har yanzu ga Allah subhanahu wataala. Shi annabi ba ruwansa, in ka san shi zaka ba fa ruwansa ba. In yana zaune ba abin da ya dame shi, ba zai ce kaza ko ya kalli nan, sai abin da Allah ya ce. Duk kukanka, in dai abin na shari'a ne, ba zai ba sai abin da Allah ya gaya masa. To wannan ce ta saka ita wannan mata Khawla ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, tashtaki ilallah, tana kai kukanta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tattaunawa da suka yi ita ce mujadala ɗin, tattaunawa, surar mujadala ce. Wannan tattaunawa da wai ba jayayya suke da ce kaza ce, a'a, muhawara, a tattauna a samu bakin zare. To da ya kasance abin ta ga ya cije, to saboda sai ta koma ga Allah, tashtaki ilai, cewa Allah, ga fa yadda halin da na samu kaina, gashi na tsufa, ƙarfi na ya ƙare, ga 'ya'ya, kuma sai a wannan lokacin sannan kuma mijina wanda shine yake kula da ni da 'ya'yan gaba ɗaya kuma ya haramta ni gare shi, shikenan ba. Saboda haka ina so Allah ka saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, abin da zai zama mafita gare ni da mafita ma ga sauran duk mata. Kaga ita ta jawo musu ta a yanci da dukkan ma mata da dukkan waɗanda suka shiga wani hali irin nawa. Tana faɗa ba, tana rufe bakinta da faɗar wannan sai ga bismillahir rahmanir rahim, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yadhharuna min nisa'ihim minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Kada sami'a, Allah ta'ala ya karɓi wannan jayayyar da kike yi, wannan muhawarar da kike ne neman mafita. Allah ya karɓi wannan roƙo naki, Allah ya karɓi wannan jawabin naki, lalle ga mafita. Allah subhanahu wata'ala shi ne rahamar gabaki ɗaya. Yana ce wa rahamati wasi'at kulla shay, ta shafi kowa da kowa rahamarsa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama, kuma daga suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga dukkan halitta gabaki ɗaya. Ko daga Allah ya aiko shi ne ga dukkan halitta gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, kamar yadda yake a suratul Saba'i. Mu aiko ka ba sai ga dukkan halitta gabaki ɗaya, ka zama mai gargaɗi, ka zama mai albishir. Walakinna aksaran nasu la ya'lamun. Ni mafi yawan mutane sun jahilci wannan. Shi ne sa har yanzu ake jayayya, har yanzu akwai maƙiyansa a halittar Allah, su suka fi yawa. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, albishirinki. Allah ta'ala ya saukar miki da mafita. Saboda haka ya karanta mata wayannan ayoyi har kuma zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu da aka ja, wanda su ne mafita. Nana Aisha tana ɗaki inda Kaula ɗin nan take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan shakawa tata, amma bata ji abubuwan da take faɗa, saboda mai kunya ce a kanta a sunkuye, kuma a hankali take magana, saboda a gaban annabin Allah take subhanahu wa ta'ala, da ladabi da kowace irin girmamawa. Saboda haka bata ji ba. In ta ji wata magana ma hakan nan, bata san me ta ji, amma bata san me aka ce ba. Haka ɗin haka. Saboda haka take cewa, alhamdulillahi allazi sami'a shakawata hazihi mar'a min fawqi sab'i samawati, a can saman bakwai ɗinsa, saman saman bakwai ɗinsa. Allah ta'ala shi ne ya san inda yake. Amma mu nan da muke a ƙasa muke tare ake wannan magana ba mu ji ba, shi har ya ji. Saboda haka wannan ya tabbatar da qad sami'a, hakika Allah ya ji ko ya karɓi, kamar yadda zaka ce, sami Allahu liman hamida. Fassara shine Allah ya karɓi yabon wanda ya yabe shi, ba wai ya ji ba ne. To kamar yadda waccan kalma ba za a fassara da sami'a ya ji, a'a, sai a fassara ta da ya karɓa, ya amince. To saboda haka qad sami Allah, hakika Allah ya karɓi qaulan lati tujadiluka fi zawjiha, maganar wacce take muhawara da kai game da sha'anin mijinta. Ya karɓi wannan, kuma ga mafitar an kawo mata. Saboda duk lokacin da wani abu ya same ka, shiga cikin wani kunci, ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, yana jinka, ya tanadar da abubuwa waɗanda za su warware maka matsalolinka. Saboda haka za mu ga ita wannan da ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya warware mata matsalarta. Ya sauko Allah da kansa, annabiya ce ita, mece ce ita? Mace ce fa, ba ma namiji ba ne. Kuma sannan ta yi maganar, Allah kuma ya saurare ta. To saboda haka kuma bai ce ai daga wannan ba zan sake sauraron wani ba, daga wannan ba zan sake karɓar kukan wani ba. Illa sami'un basir, la sami'un ne basir, siffofin nan guda biyu, mai jin duk abin da bayin suke aikata, basirin kuma Mai gane duk halin da suke ciki, wanda suka bayyana da wanda ba su bayyana ba. Yawa kai sai ka fahimci akasin abin da mai magana ko mai aiki yake nufi, shi kuma Allah sai ya nufi haƙiƙanin abin da yake nufi. To shine wannan basiri kenan, ba wai gani ba. Kamar yadda zaka ce mutum ne mai basira, to an ce ai mai basira, ai wai ba mai gani bane ko wanda zai gane abubuwa waɗanda ya kasance akan daidai kuma ya ɗabbaka su daidai. To saboda haka aya ta gaba da to fa abin da kuke faɗa ƙaulun ne, wato magana ce ta ƙarya, magana ce ta munkarar magana. Inna malaikun munkara min alqawli wa zura. Duk wani abu da shari'a bata san shi ba, munkari ne kenan, bata san shi ba, tana musunsa. Wa zuran kuma ƙarya. Ka ce bayan wata mace matarka kaman bayan uwarka, a ina ka taɓa ganin haka in ban da ƙarya, in ban da mummunar magana munkar? Ai kai ma ka san ba uwarka bace. In ummahatu ma hunna ummahati, ma laysa ummahati, ma laysa bi ummahati. Laysa mun faɗa cewa wannan laysa, da cewa ma'anar ma ɗinnan laysa ce a lugar mutanen Hijaz, mutanen Makka. Amma ta Bani Tamim za ka iya cewa ummahatu, ma hunna umma, a cewa in ummahatu. To saboda haka ba iyayenku ba ne, ƙarya kuke yi da kuma faɗar mummunar magana kawai. In ummahatuhum illa allati waladan, iyayensu sai iyaye mata sai waɗanda suka haife ka, suka haife su. Wacce ta haife ka ita ce uwarka, wacce ba duk ita ta haife ka ba, ba uwarka ba ce, wacce har za ka nuna daidai take da wata wacce ba ta haife ka ba. Domin da haka inna Allah la afuwun ghafur, Allah ta'ala mai afuwa ne, tun da gashi an fito da mafita wanda duk suka yi wannan kuma suka zo suka ɗabbaka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu, to shi ne Allah ya yi musu afuwa, ba zai kama su da wannan ƙarya da kuma wannan faɗar munkari ɗin ba. Kuma sannan mai gafara ne, ba wai ga wanda ya yi zihari kawai ba, mai gafara ne ga kowa da kowa, duk wanda ya zunubi. Ƙofar Allah a buɗe take har abada, har zuwa busar ƙaho. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya amru rabbik. Yawma ya'ti amru rabbika la yanfa'u an-nas imanuhum. Yawma ya'ti la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. In dai aka zo ranar ƙarshe, inda rana ta saba hudowa daga gabar kuma ta hudo daga yamma, ta taho ɗin kuma ta koma, to wannan ko ka ce in ka tuba Allah ba zai gafarta maka ba, an rufe ƙofar tuba. To idan ba wannan ranar ba, duk sanda ka roki Allah subhanahu wataala gafara zai gafarta maka. Kuma ko baka roke shi ba, in ya ga dama sai ya gafarta maka. In ya sha yarham aw in ya sha yu'adhibu. Ya yi waccan aya da muka kawo tana cikin suratul An'am, wannan kuma tana cikin suratul Isra, in ya sha yarhamkum aw in ya sha yu'adhibukum. To Saboda haka wannan shine. To sai mu ji meye hukuncin da Allah Ta'ala ya saukar. Dai abubuwa ne ga su guda uku waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo, kuma har yanzu cikin rahamarsa, cikin afuwarsa, bai tsananta ba. Wallazina yazharuna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu. Wanda yayi zihari ga matarsa, ya ce bayan ta kaman bayan mahaifiyarsa, ko bayan ta kaman bayan yarsa ta cikinsa, ko bayan ta kamar sirkarsa misali, ko bayan ta kamar matar ɗansa. Wannan tahrimi ne da muwakkati tsakanin matar ɗa da abu nan, ko ammiya ta mata mutum da ake ta haram, amma kafin ɗan ya aura ko bayan ya saki duk sun dawo halal. To amma waɗannan dai cewa dukkan dai ma'ana dai abinda Allah Ta'ala ya faɗa ɗin nan cewa ana haramta ko ya haramta mata waɗanda suke nasaba na nasaba guda bakwai, da nasaba na shayarwa, da kuma sarakuta. To duk waɗannan matan gabaki ɗaya wajen 21, to kowace ka kwatanta matarka da ɗaya daga cikinsu, shikenan ya zama zihari. Ba wai sai baya ba, ko gashi kace gashinta kaman gashin mahaifiyarka, ko kaman gashin ‘yar uwar mahaifiya ko ‘yar uwar mahaifi, shikenan ta zama haram. Ko kafarta, ko farcenta, ko me, amma fa da niyya. Innamal a'malu binniyat. Idan kana nufin haramci ne, amma kana nufin yabo ne, man diyala matarsa tana tarairayarsa, tana tausaya masa, tana ce, "Ka wallahi yadda kika san uwata haka haka kike, kamar uwata kike." Yana nufin tana tausaya masa kamar uwarsa, shikenan wannan ba zihari ba ne. Duk abin da ka kwatanta ɗaya daga cikin waɗannan ba wancan, kamar yadda aka sani, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa akhawatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Wannan su ne guda bakwai. Sai kuma wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a, da ƴan uwanku na shayarwa, da ƴan uwanku na wannan, su ne kamar wanda muka faɗa ne, wanda da akwai uwa da akwai da sauransu, har ya zuwa cewa iyayenku da ƴan uwan uba, ƴan uwan uba, da kuma ‘ya'yanku na ciki, da kuma ‘ya'yan ɗan uwanku, ko uwarku ɗaya, ubanku ɗaya, ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya. To irinsu kuma su ne a wajen shayarwa. Ina jin mun yi maganar ƙa'idojin shayarwa ko a karatun baya wanda muka yi a jiya. Akwai ayoyi guda biyu da aka saukar, ɗaya ta zancen shayarwa ɗin an shafe ta, an shafe hukuncin. Akwai kuma wacce ya kasance ita hukuncin yana nan, amma ita ma ba ta cikin Ƙur'ani. Khamsu rada'atin yuhrimna. Shan nono sau biyar na mace in ka sha daban-daban daban-daban ta zama haram. Wannan mun faɗi wannan. To saboda haka abu na farko shine ka yi zihari, kuma sannan kana so wai kuma wai ka dawo ku ci gaba da zama da mu'ashara ta aure, mu'amala ta aure, muqaddimatul jima' da sauran abin da ya shafi saduwa da sauran kallo da sauran jin daɗi na sha'awa da sauransu. Duk malamai daban-daban daban-daban, kowa duk ya kawo nasa mazhabobin nan.
Da irin su Alhassan Basri, irin su Zahiriya da sauransu, duk maganganun ne haka dai kawai suke. To saboda haka ba zai yiwu ba, ga ƙa'ida, amma ba kamar da ba da za a ce har abada. A'a, musulunci saboda albarkar wannan mata, Allah ta'ala ya ji kokenta, ya ji kukanta, ya ji ƙorafinta. Saboda haka abin da za ku yi shi na farko, in kana so ka koma zama da matarka, to fatahriru raƙaba, sai ka ‘yanta raƙaba. Abin da ake ce raƙaba, ko bawa namiji ko kuma baiwa mace ama. Addinin musulunci ko da yaushe shi so yake yi, baya son bauta. Saboda ya saka ƙa'ida, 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 hanyoyin da za a bautar da ɗan adam ya toshe su, ya tsuke su. Amma hanyoyin ‘yantawa ga su da yawa, don baya son ɗan adam ya zama ƙasƙantacce. Walaƙad karramna bani Adam, ya faɗa cikin Isra'i cewa mun girmama ɗan adam haƙiƙa. To wannan shi ne, ba a ce mumina ba, ko da kafiri ne bawa, ko da kafira ce bawa a nan. Saboda haka wannan aya ta yi iɗilaƙi. Amma kuma wata ayar irin ta wannan kafara ɗin za mu gani kaman a Suratul Nisa'i cewa wajen kafara ta kisan kai na kuskure. Ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Bai kamata mumini ya kashe mumini ba sai dai da kuskure. To saboda duk wanda ya kashe mumini da kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina, to sai ya ‘yanta wuya mumina. Sai suka ce to can an ce mumina ka a bar shi a nan, wannan ma an ce ba mumina ba a bar shi a nan. Wani suka ce a'a, wancan taƙayidin ya zo ya abin nan ya takura ko ya ƙayyade wannan iɗilaƙin cewa kowa da mumini da ba mumina. A yaushe zai ‘yanta ba? Min qabli an yatamassa, sai ya fara ‘yantawa, sannan kuma ce za su shafi juna at-tamas. Amma kafin sannan babu. Haka nan bawan nan ya kasance cikakken bawa ne ko wanda ya kasance an saka masa fansa yana biya kaɗan kaɗan da sauran irin waɗannan dai, ko kuma to daidai inda ya ‘yanta shi kenan. To amma fa man lam yajid, wanda bai samu ba, ba shi da kuɗin, ko yana da kuɗin amma zai amfani da shi a waɗansu abubuwa muhimmai na buƙatar ciyarwa da iyali, kamar yanzu azumi. To wanda bai samu ba, to shine fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa. Azumi zai yi guda 60 a jere kafin su haɗu da juna. Azumi yake yi, amma ce idan ya shafe ta da rana ba komai. Azumin nan a jere kenan daga farkon wata, shahraini aka ce. In ya kasance kuma abin ya faru ne za a yi ba farkon wata, to sai a fara daga sanda yake a ƙirga. An ce idan ya kai abin nan kwana 60, sai wasu za a idan ya fara kuma sai wata ya kama kuma sai ya ci gaba da lissafi din. Abin da watan ya nuna kuma can sai ya cika, ya zama 30. Wannan kuma ko da bai cika ba shi kenan. Amma idan daga farkon wata ya fara, to shi kenan, ko da watan nan guda biyu duk a jere kwana 29 tara suka yi, shi kenan. Amma dai a jere.
Amma idan yakan yana cikin yi sai tafiya ta kama shi, yana cikin yi sai rashin lafiya, ko kafara ce mace tana yi sai jinin haila ya zo. To duk wannan shi kenan, bayan an gama wannan uzuri ya gushe, to za a iya ɗorawa a kan lissafin da. Amma in ba mutum kawai da gangan kawai ya yanke azumin, to shi kenan wannan kafara ba ta yi ba. Sai ya koma azumi ba, sai ya koma daga farko ya ɗauko, ko da ya yi kwana 50 ne kuwa. To shi ma kuma mallam ya suti wanda ba zai iya yin azumi kuma fa ba shi da ikon bawan, ba shi da ikon azumi saboda ya tsufa, ko saboda ba shi da lafiya, yana rashin lafiyar da likitoci sun ce wannan rashin lafiya ba za a warke ba. To fa it'amu 60 miskina, to sai ciyar da miskinai guda 60. Kowane miskini ɗaya sai ya bashi mudu 2, rabin sa'i. Irin abinci nan mai daraja irin su alkama ne su, amma dai an sani dai cewa wato abincin da ya fi muhimmanci ga kutu balad, abincin da mutanen ƙasar suka fi ci, kama a ce masara misali, kamar an fi cin ta yanzu. Gero duk yawanci sai wajen kunu ko duk abubuwan da ake da gero irin su tsari da sauran ba a yi. Da dawa ma kusan Borno ma gaba ɗaya su irin su Yobe ma ba a cin dawa har abada, ba su ban san ba yanzu. In ka ga an yi da an shuka dawa ana yin su don saboda dabbobi kawai. Barnan nan fa a yanzu fa sam ba sa yin abincin dawa. Amma gaskiya dawa, gero abubuwa ne masu amfani sosai ga jikin ɗan adam. Duk wa'insu anasir na vitamins da wa'insu abubuwa na ma'adinai duk sun tattaro. Irin su vitamin C ɗin, irin su alyaf, fiber, duk sun tattaro. To haka ita ma masara. To saboda haka mu a nan ya ce mudu ɗaya, mudun nabi guda ɗaya wanda ake fitarwa daidai da yadda ake fitarwa da zakar fidda kai kawai. To shi ne tafin hannun mutum wanda shi ba ƙato sosai ba, shi ba ƙarami ba, matsakaici. Kuma a yi tafi ɗaya shi ne ko biyu. Ina ga shi a nan dakta. To sauran shi ne za a ce mudun nabi. Sa'i kuma kawai dai in dai ka san kwanon shan ruwa irin na da ko fafakinsa shi ne sa'i guda, ma'ana shi ne mudun nabi huɗu. In ka raba shi huɗu shi kenan, da an fita daga cikin wannan jimillar. To saboda haka wani ba zai iya ba saboda wayancan dalilai. Min qabli an yatamassa. To ba zai fa shafe ta ba sai ya fitar. Wani sun ce zai fitar ne ga baki ɗaya, wani zai fitar ɗaya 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 har zuwa kowane ɗaya a bashi, ko ya fitar ya bai wa ƴansu, ya bai wa ƴansu. Wani sun ce zai iya haɗa ma ya bai miskini guda ɗaya. Lamarin Allah duk mai sauƙi ne. Waccan aya ta baya wanda ba mu ƙarasa ba shine ta farko da muka karanta shi, zalikum tu'azuna bihi. Wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi, ake muku gargaɗi da shi, ake ja muku hankali da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah khabiru ne, da wancan basi da wannan khabiru iri ɗaya ne, yana da khibra, wato yana da experience.
Wannan kalma khabir, experience. To ka san wanda yake da experience bai zama ko aiki ne za a ɗauki mutane sai an ce wanda yake da experience ne shekara 5, shekara 5. To shi kuma Allah subhanahu wataala yana da experience na har abada na kowane, kuma akan komai, akan kowa. Shi ko mutum za a ce yana da experience ne akan wannan abin da za a ɗauke shi aiki. Sharaɗin shi ne ya zama na shekara 5 misali. To saboda haka ashe kenan, duk abin da kuke aikatawa khabiru, Allah subhanahu wata'ala ya san wannan, kuma ya san manufar da ya sa kuke aikatawa, ya san abin da kuke nufi, ya san. Saboda haka babu wanda zai masa yaudara ko wani 419 ko wani rufa-rufa, bai gane wani abin da yake ni ba, ya bayyana a fili kuma sannan bai gane na ɓoyen ba. Ko ga manufarsa ta nan gaba wajen shekara 10 kuma, amma wai bai gane ta yanzu ba. To wannan shine ƙarshen ayar waccan. To sai kuma wannan ita kuma ƙarshen ta shine zalika ko?
Zalikum tu'minu billahi.
Zalikum. Ko ku duk, ku waɗanda kuke wa matan ku zihari, ko ku musulmi gaba ɗaya ko halitta. Zalikum, dan saboda waɗansu suna cewa ma hatta ma kafiri wanda yake ɗan zaman amana a cikin daular musulunci, shi ma idan yayi wa matarsa zihari, shi ma wannan za a nemi ya yi wannan kafara. Waɗansu sun ce a bai ba, ai akwai zancen azumi, azumi kuma ai sai musulmi ke yin azumi. To saboda ga shi nan duk maganganun dai malamai ne. To, zalikum lituminu billahi.
Zalika litu'minu.
To ai shine kace kuma zalikum. Zalika litu'minu billahi wa rasuli. Allah ta'ala ya saukar da wannan hukunci ne idan kuka aikata, kuka yadda da abin da ya faɗa, kuma sai Allah sai ya ƙara muku imani. Saboda haka imani yana ƙaruwa da aiki, yana raguwa da yin wani aiki. Ko kuma saboda ku ƙara yin imani. Duk dai an fassara da haka. Ya ayyuhal ladina amanu aminu. Ko kai mumini din ne, in dai har ka ɗabbaka wannan, to kuma ka sake yin wani sabon imani. Ka yi imani da Allah subhanahu wata'ala dan saboda ka ya umarce ka bi. Ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda me? Saboda ga wajensa ka ji wa'annan hukunce hukunce. Saboda ka zama cikakken imani, mumini. Allah ta'ala ya wa tilka hududullah. To wa'annan su ne abubuwan da Allah ta'ala, wato ya, in an ce alhudud, abin da Allah ya haramta. Saboda haka zihari haramun ne kenan. Ba wani abu ne halal duk sanda kaga dama, a Allah ya hana zihari. Amma kuma idan ka yi, to ga ƙa'idojin da Allah ta'ala ya aji, kuma Allah afuwun ne gafurun, kamar yadda ya faɗa a baya. Wal kafirina, kafirai ko waɗanda ya kasance ba su yi imani da Allah da manzansa ba cikin irin hukunce-hukuncen da yake saukarwa na warwarewa matsaloli da mushkiloli na bayinsa, to sun wayannan azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Saboda haka Allah subhanahu wataala ka kare mu daga azabar Allah.
Amin.
Ka sa mu daga cikin waɗanda ya kasance za su shiga cikin rahamarka, cikin afuwarka, da kuma samun gafararka, innaka ala kulli shay'in qadir. Saboda nan za mu dakata da iya nan dama aka ja, kuma alhamdulillah dama iyakacin hukunce-hukuncen kenan da waɗannan ayoyi guda huɗu da kawo game da wannan kissa ta Khawla bintu Sa'alab, wacce sai na Umar yana cikin tafiya, irin kamar a ce shugaban ƙasa ya taho da tawagarsa, kawai sai wata mace, wata tsohuwar mace kawai sai ta zo sai ta sha gabansa. In a yanzu ya ta ce ba za a tafi.
Ya sauko daga abin hawansa, ya zo ya sunkuya yana saurarenta. Duk wanda yake kallo ya ga lalle ba magana ce ta daɗi ya zama wato take gaya mar ba, tana gaggaya mar maganganu ne, shi dai yana sauraron ta. Sai wani yake cewa daga cikin tawagar, tun da nake ban taɓa ganin abin mamaki irin wannan ba. Ce kai, wannan ce Haula bintu Sa'ala, wacce ta yi magana Allah subhanahu wata'ala ya jiyo ya saurare ta. To ya za a yi ni na isa hata ce na tsaya za ta yi magana, na ce a'a, mahalicinmu gaba ɗaya ya saurare ta. To saboda wannan yana ɗaya daga cikin irin falalarta ko darajarta. To abin da makaranta daidai, Allah muna roƙon ka lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.